Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka. Insha Allahu a wannan darasi muna so ne duk abin da muka ajiye za mu ga cewa ya bamu last ID nashi, wato ya bamu ID nashi na duk abin da muka creating, ko kuma ya bamu last ID na abubuwa na abin da muka saka shi a database namu. So da farko dai ba wani wannan darasin ba zai yi wani tsayi ba, amma zan zo nan in canza suna in ce Hassan, sai in ce Husaini Mansur, shekaru 93, sai yanzu in ce user created successfully, yes. So ID nashi fa shine zan zo in ce echo, yadda zai bada ID din echo, sai in kawo connection ɗina, sai in ce insert ID. Insert ID wannan shine function ɗin da zai bamu a insert ID kawai, insert ID zai bamu. So ba zan bar shi haka, insert ID zai bamu. Yanzu ba zan je ni nan, ba zan ce ba zan taɓa nan mu gani. Kun gani ya ce ID nashi uku, in ba ku manta kuma shine na uku a nan. So idan muka shiga za mu gani, kun gani ID nashi i3 ne. Yanzu ya bamu ID nashi based on ID na wanda yake zuwa a nan na auto increment, ya bamu a matsayin 3 ne. So wannan kenan game da wannan darasi. Darasin ba shi da tsayi, sai mun haɗe da ku a darasi na gaba. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.